Littafin Zallar Sha'awa kashi na uku. Alhaji Salisu haka ya ci gaba da faman kama sandan girmansa saboda already ta riga ta tashi ta tsaya, ya rasa yadda zai yi da ita. Damuwar shi kawai shine ya kalle shi akan ruwan cikin Zinat yana mata abubuwan da ya kamata. Wannan kenan. Gefen Alhaji Sambo kuwa ba irin bugun duniyar nan da bai yi da yarinyar nan ba akan ta ba shi kanta, amma ina ta ƙi, wai dole sai ‘yar uwanta ta kira ta a waya tukunna sun yi waya akan cewa Alhaji Salisu ya yi mata abubuwan da take da buƙata kafin nan ta yadda ta ba shi kanta. Haka suka tsara. Sannan shi kuma Alhaji Sambo ya yi bugun duniyar nan amma ta ƙi. Zuciya ne ya kama sai ya ce shikenan, in na ƙara neman ki ba ni ba. Haka ya fita a ɗakin, ya sa kayan shi ya fita ya bar ta a ɗakin ɗin. Ita kuma tana da fama mishi wani dariyar ciki ciki na rainin wayo. Yana tafiya a mota ran shi ya ɓace, gaba ɗaya ran shi ya gama ɓaci, ba abin da yake masa yawo a cikin kanshi in banda ɓacin rai da zuciyar shi da ta sosu saboda yarinyar nan ta gama raina mishi wayo. Haka yake sakawa a cikin ransa. Bai yi aune ba kuwa sai ganin mace yayi a gaban motansa ya buge ta. Masu yawon bara ne, wata mata ce da ‘yarta mai mahaifiyar tata ya buge saboda ita ce ba ta da ido, tana tokara da sanda a jikin ‘yar tata. Haka ya fito jikinsa sai rawa yake, ya nemi taimakon jama'a. Aka ɗauki wannan masu baran, babu inda aka je da su sai asibiti aka dire su. Bayan an dire su kenan likita yake cewa gaskiya matan nan ta samu buguwa a kanta, saboda haka gaskiya sai an yi mata aiki, saboda idan ba hakan aka yi ba gaskiya ba lallai ba ne a ce ta samu yadda yake da buƙata saboda za ta iya haukacewa. Sannan idonta ma guda ɗaya ya taɓu gaskiya. Sannan kuma asalin idon ɗin ma idan ba aiki aka masa ba gaskiya zai iya kullewa. Dan saboda dama kuɗi ne ya yi kaɗan a hannunsu akan aikin idon ɗin. To yanzu kuma gaskiya idan ba idon aka ma aiki ba gaskiya duka aikin zai je ya dawo. Abin da aka karanta ma Alhaji Sambo kenan, ya ce to yanzu likita menene mafita? Ya ce gaskiya mafita shine guda ɗaya, a yi mata aikin ƙwaƙwalwanta da kuma aikin idon nan, abin da za a yi kenan. To yanzu likita kana ga abin da za ka kashe zai kai nawa? Saboda ni kuɗi ba damuwa na ba ne. Ya ce eh, abin da za a kashe gaskiya zai iya kaiwa naira miliyan 3.5. Ya ce ok, to shikenan ba wani abu. To amma yanzu ina ƴarta nan take ne? A ƴarta ɗin ta suma ai. Dan tare aka kawo su asibitin ranga-ranga, amma ga nan a can an sa mata ruwa. Da ka zo ka kalle ta. Ya ce ok, to babu damuwa. A nan ya bar mahaifiyar tata tana kwance ana faman shiga da ita a cikin theater room inda za a yi mata aikin ƙwaƙwalwa da kuma aikin idonta. Wannan kenan. Bayan Alhaji Sambo ya ƙarisa wajen wannan yarinya, ya same ta tana kwance, alamu dai kamar tana bacci saboda an riga an sa mata ruwa kuma an yi mata alluran bacci. Tun da yake a rayuwarsa bai taɓa ganin kyakkyawan haɗaɗɗiyar matashiyar budurwa kyakkyawa irin wannan 'yar mai baran ba. Yawun shi ne ya ji ya haɗiye maƙwat, ya ce inna lillahi, wai yanzu wannan yarinyar ita ce 'yar wannan mai baran ɗin? Kai, gaskiya ne. A iya kallonsa gaskiya wanda za ta ɗan fi yarinyar nan kyau a duniya ita ce budurwarsa, wato Zainab, wanda suka ɓata yanzu ya taho ya bar ta a hotel. Ya ɗan ƙara matsowa ya ja kujera ya zauna. Ƙare mata kallo yake sama da ƙasa, ga ta farasol, ga hanci, ga kyawu, ga kuma kyakkyawan baki ɗan daidai, ga ta da daradaran idanuwa, duk da dai tana bacci amma kuma da yake baccin ta irin baccin zomon nan ne. Ya kalla idanuwanta a haka ya ce kai, masha Allah. Bai san lokacin da ya ɗauki hannunsa mai tarin albarka ya shafe mata fiskanta da hannun shi ba, ya ce kai, gaskiya yarinya kina da kyau sosai, ba laifi. Yana cikin haka ne kuwa ta farka da idanuwanta. Tana farka ta kalle ta ce inna lillahi. Ce dakata yarinya, ni ne wanda na buge mahaifiyarki da mota.
Kuma na ɗauko kin kawo ku asibiti, saboda haka ki haƙuri, kin ji ko? Insha Allah ita ma an shiga da ita ciki, za a yi mata aiki. Ta ce to shikenan, kar ki damu, sunana Alhaji Sambo, kin ji ko? Ba abin da ba zan yi muku ba. Daga nan ma in Allah ya yarda ana muku jinyan nan, zan ɗauke ku daga nan sai gidana, kin ji ko? Kar ki damu, in Allah ya yarda dan tsaya muku, kin ji ko? Ta ce to shikenan Alhaji, ba damuwa, mun gode. Ya ce a kar ki damu, wannan ai yi wa kai ne. Alhaji Sambo tasowa ya yi ya dawo bakin ƙofan ɗakin ɗin. Kulle ɗakin ya yi, ya zo ya zauna a bakin gadon ɗin, ya jawo wannan yarinyar ya manna ta a jikinsa, ya ce sannu ko? Ta ce yauwa. Ya ce kar ki damu, ki ɗauke ni tamkar mahaifinki, saboda ni da mahaifinki babu maraba, kin ji ko? Saboda yanzu kuna buƙatar taimako, kin ji ko? To ni kuma ba abin da ba zan yi miki ba domin na kalla na taimaka miki ke da mahaifiyarki, kin ji ko? Saboda a yanzu kuna buƙatar taimako ne. Ta ce to shikenan, babu damuwa Alhaji, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Amma ke menene sunanki? Ta ce sunana Nana. Allah sarki Nana. Nana wace ce? Ta ce gaskiya ne ni ma na taso na ji ana ce min Nana ne, amma ban san ko Nana na waye ba ne, sai dai ka tambayi mahaifiyata. Ya ce Allah sarki, ai mahaifiyarki yanzu ana yi mata aiki, sai dai in an gama mata sai in tambaye ta ko? Ta ce to shikenan. Ƙara jawo ta yayi jikinsa. Allah ya sa dama already an riga an cire mata hijabin da yake jikinta. Rigan asibiti ne a jikinta. Ɗan ja zip ɗin rigan yayi. Me kuwa zai gani banda ƙirjin yarinyar nan sun ciccika yadda ya kamata. Ya ce kai, a ran shi kenan, masha Allah, wannan yarinya ai irin nawa ne, irin wacce nake so kenan. Idan babu damuwa ki daina sa damuwa ranki, kin ji ko? Ni nan zan taimake ki, kin ji ko? Zan ba ki kulawa yadda ba kya tsammani, kin ji ko? Ta ce to shikenan Alhaji, na gode. Haka ko aka yi. Alhaji Sambo ba abin da yake ma yarinyar nan wato Nana illa ƙara haɗa ta yake yi da jikinsa. Yana ɗan ƙara ɗan mammatsa mata jiki, hannunsa yake yawo da shi a ilahirin ƙirjin yarinyar nan ta yadda yake goga hannunsa. Ita kuma yarinya gaba ɗaya tana gani yana mata abubuwa, abubuwa, abubuwa mabambanta. Jikinta ya yi sanyi, ta rasa me za ta yi masa. Kawai ƙara shafa ta yake, hannunsa yake zurawa a cikin rigan nan nata na asibiti. Yana shafawa a hankali hankali yake shafa cibiyanta da kuma cikinta. Har ya kai ga hannunsa ya je kan daidai tsakanin dukiyar fulaninta. Ƙara shafawa yake a hankali hankali yana shafawa. Bakinsa ya kawo saitin goshinta, ya yi mata kissing a goshi, ya ce sannu ko? Ta ce to. Kai kawai take gyaɗa masa, amma bakinta ya kasa buɗewa ta yi magana saboda yadda yake faman kashe mata jiki da yadda yake mata tafiyan tsutsa a jikinta. Sannu ko Nana, kin ji ko? Ta ce to, to Alhaji, na gode sosai. Sai da ya kusa tashi a jikinta sai ya kalla kamar tana da buƙatar ma ya tashi na yanzu yanzun nan saboda ta gaji da abin da yake mata. Ya ce ya kamar kina guduna ne? Ta ce wallahi ba haka ba ne Alhaji, kawai dai na ga kana ta tattaɓa ni ne. Ya ce me a ciki in na taɓa ki? Ke ba ƴata ba ce? Kar ki sa komai a ranki, kin ji ko? Ba abin da ba zan yi miki ba, zan miki gata da ke da mahaifiyarku, kin ji ko? Sannan kuma idan ba damuwa, in kwana biyu mahaifiyarki ta samu sauƙi, zan tambaye ku mene labarin ku ko? Ta ce to shikenan Alhaji, ba damuwa, amma ni gaskiya ban san komai a labarin mu ba, sai dai ka tambayi mahaifiyata, ita ce za ta yi maka cikakken bayani. Amma to yanzu su waye ne ƴan uwanku? Gaskiya ban san su waye ƴan uwana ba, kawai ni dai iya mahaifiyata kawai na shina. Ya ce Allah sarki, to shikenan, kar ki damu, kin ji ko? Ta ce to Alhaji, na gode. Sallama Alhaji ya yi mata ya wuce gida saboda yana so ya je ya dawo da wuri, domin so yake ya kwana a asibitin ɗin wai don nuna jimami, amma ba don haka ba ne, saboda shi abin da yake ransa yana ransa. Damuwar shi kawai so yake ya zo ya tare a wajen Nana. Haka ya tafi gidansa, yana shiga ya ɗan cire kayan jikinsa ya faɗa toilet ya je ya yi wanka. Ya zo ya ci abinci. Bayan ya yi sallar magariba ya dawo gida ya ƙara komawa ya je sallar isha. Ya dawo ya zauna abunsa. Matansa wato Wato Momin Haidar ta ce, "Alhaji, ya dai lafiya na kalle ka jikinka ya yi sanyi hakan nan?" Ya ce, "Ke dai bari kawai, wallahi ina tafiya ne na kaɗe wata tsohuwa. Tsohuwan nan abun tausayi, gashi bata da kowa, ba ɗan jagora." A nan Alhaji ya ɓoye mata ya ce, "Babu ɗan jagora, ita kaɗai ce, amma na biya kuɗi a asibiti na ce a sama mata wanda za su na kula da ita saboda kada a barta ita kaɗai, za ta sha wahala." Momin Haidar ta ce, "Allah sarki Alhaji, gaskiya samun irin ku a wannan zamanin ɗin gaskiya da wuya, zai yi ƙaranci. To yanzu Alhaji, yaushe za mu je mu duba ta?" To gaskiya yanzu kan dai ina da ɗan uzuri, sai dai nan da bayan kwana 2 insha Allahu za mu je mu duba ta. Haka ko aka yi. Bayan ya yi sallan isha ya zo ya ci abinci, ya mata wannan bayanin da zai yi mata, sannan ya ce shi bari ya je meeting. Ta ce, "Meeting da daddare?" Ya ce, "Gaskiya meeting ɗin important ne saboda akwai wani kamfani da nake so mu buɗe ne, shi ya saka nake so in je na ƙaddamar da abubuwa a wajen ɗin." Ta ce, "To shikenan, sai kuma yaushe?" Ya ce, "Idan ban dawo 12 ba gaskiya zan iya kaiwa asuba." Ta ce, "To ba damuwa, Allah ya tsare. Sai ka dawo." Ya ce, "Yauwa Momin Haidar, sai na dawo." Alhaji Sambo babu inda ya zame sai wannan asibitin da aka kwantar da marasa lafiyan nan, wato wannan mata mai baran da kuma Nana. Yana zuwa ya samu nurse ya ce, "Ina wannan yarinya 'yar mai baran nan?" Aka ce, "Eh, an canja mata ɗaki ne, tana can sama. An kai ta ɗakin hutu kamar yadda ka ce." Ya ce, "Ok, ina ce wannan ɗakin ɗin babu wanda yake yawan zuwa in ba masu duba ta ba." "Eh, yanzu kam ma in Allah ya yarda ba duba ta da za a yi. Gaskiya kamun a duba ta za ta iya kaiwa gobe da safe ƙarfe 6." "Ok, yanzu dai tana free kenan har gobe?" Ya ce, "To shikenan, dan iya zuwa in duba ta?" Aka ce, "Eh, za ka iya zuwa Alhaji." Ya ce, "To ba komai, na gode." A zuciyar shi kuma yana fata faman share bakinsa saboda ya samu yadda yake so. Yana haurawa sama babu bai wata wata ba ƙofan ya zo ya kulle da sakata. Ya koma bakin gado ya zauna. Yana zama kuwa Nana ta farka ta ce, "Alhaji, me ya kawo ka nan?" Ya ce, "Haba Nana, na zo ne fa na kalle ki, na zo na kalli lafiyanki ne. Kin san tun ɗazun da na tafi ban dawo ba sai yanzu, shi yasa na zo na kalle ki." Ta ce, "To shikenan Alhaji, na gode, za ka iya tafiya." Ya ce, "Haba, ya da kora kuma? Haba dan Allah." Ta ce, "To Alhaji, ai ban san da ka shigo ba, ba kalla ba ne babu kaya a jikina, iya breast ne kawai a jikina, sai kuma ɗan ƙaramin wando da yake jikina. Ban yi tsammanin cewa za ka shigo ba, hasali ma nurse ɗin ma take duba ni. Ban yi tunanin cewa za ta shigo ba, kuma sai na kalle ka ka shigo min ɗaki kai tsaye babu wani neman izini." Ya ce, "Ki yi haƙuri ‘yata, ni ai mahaifinki ne, kin ji ko? Ba abin da ba zan yi miki ba, sannan kuma ina so na miki wani albishir idan ba damuwa." Ta ce, "To ina jin ka Alhaji." "Idan ba damuwa ina so na aure ki." "Alhaji, aure kuma? Haba Alhaji, da girma ka ce za ka aure ni? To me a ciki?" Ƙara zama ya yi a bakin gadon ɗin, ya kama hannunta tana ja da baya, ya jawo ta ya manna ta a ƙirjinsa. Ba abin da take ji a jikinta illa wani zui zui zui. Jikinta ne ya soma mutuwa saboda yadda ta ji ta a jikinsa. Ƙara matse ta yi sosai, ɗan wannan breast ɗin, wato rigar nonon nata, ya zare ya da shi a gefe. Me ko zai gani banda wannan tantsa tantsan nonon nata da suka bayyana? Hannu ya kai yana shafawa hankali hankali har hannunsa ya je kan dukiyar fulaninta. Yana shafa su yana matse su a hankali, tana wani "Ah, Alhaji, Alhaji." Shi kuma ba abin da yake illa ƙara shafa mata dukiyar fulaninta. Daga bisani bakinsa ya kai kan dukiyar fulaninta yana ɗan shashafawa hankali hankali. Ita kuma in banda raki da magiya ba abin da take masa, tana tafshe masa, "Alhaji ka bari, Alhaji, Alhaji ka ga babu kyau Alhaji." Ya ce, "Ai na gaya miki ƙuduri na akan ki, na gaya miki cewa idan ba damuwa ina so na aure ki." "Alhaji, ka aure ni kuma? Haba Alhaji, duk girman kan nan ba za ka nemi wanda ta fi ni ba sai yar ni nan?" Ya ce, "Shi aure akwai girma ne ko akwai karanta ne? Saboda haka ni ina son ki kuma auren ki zan yi. Sannan kuma idan na aure ki na miki alƙawarin cewa zan kula da ke sosai. Sannan mahaifiyarki dan sa mata 'yan aiki suna kulawa da ita. Ku da bara kun yi hannun riga kenan, haihata haihata." Ita kuma Nana har ga Allah Da ta koma rayuwar bara, gara ta amince ta aure mutumin nan, saboda ko ba komai za ta more rayuwanta. Ta taso cikin wahala, cikin ƙunci, har ta girma ta tana riƙe wa mahaifiyarta sandan bara. Yanzu kuma ga dama ta samu, mai a ciki? Gara kawai ta amince ta auri wannan alhajin ɗin domin ta samu sauƙin rayuwa. Amma ta ce bari ta ɗan ƙara jiya ta gani ko daga nan zuwa wani lokaci ko zai haƙura. Shi kuma Alhaji Sambo kasa haƙura ya ce gaskiya shi ba zai iya barin ta ba, shi sai ya aure ta, saboda haka ki yi haƙuri ki karɓi soyayya ta. Maganar da yake mata nan fa yana kan gadonta na jinya ne, ita kuma tana saman ruwan cikinsa yake mata wannan bayanan ɗin. Kuma hannunsa ba wai yana gefe ba ne, a'a, hannunsa na kan dukiyan fulaninta ne, yana ta faman ƙara shafa mata. Daga bisani bakinsu ya haɗe waje ɗaya, ya ci gaba da tsotson bakinta. Yana ta faman ƙara shafa mata, yana faman ƙara shan bakinta, amma kuma a lahirin jikinta kuma babu inda bai kama ba. Ya kama ƙugunta ya riƙe, ya kama ɗoyanta, ya kama nonuwanta, ya kama bakinta, ya shafa ruwan cikinta. Singallin sawunta nan babu inda bai kai hannunsa wajen ya goggoga ba. Abubuwa da mabambanta ya yi mata su da dama. Sha'awanta gaba ɗaya ya yi zallan tashi, sha'awanta ya tashi sosai matuƙa. Asali ma ta tashi da sha'awanta sosai yadda baya tsammani. Har ta kai ga ta kawo damuwarta kawai shine Alhaji Sambo ya shige ta, saboda yarinyar ba ƙarama ba ce, ta kai shekara 21 a duniya ko da biyu. Damuwarta kawai shine Alhaji Sambo ya shige ta, shi kuma ya ƙi hakan saboda baya so wani abu ya faru. Shi ya sa ma ya ɗan fara sa hannunsa a ƙasan ɗan dabinonta domin ya ji cewa wajen a buɗe yake ko akasin haka, saboda kada a zo a samu matsala. Haka yake ƙara tusa mata hannunsa a ƙasan ɗan dabinonta. Ita kuma banda buɗe baki tana wani ah ah ah, abin da take faɗa kenan, saboda tana jin abubuwa suna kai mata karo. Tana jin abubuwa suna kai mata har inda bata yi tsammani ba. Gaba ɗaya sha'awanta ya tashi, kuma shi ma sha'awar nasa gaba ɗaya ya tashi. Shi ya sa ya ɗauki bakinsa ya ƙara mayarwa kan dukiyan fulaninta, yana tsotson ɗaya ɗaya kuma yana murza kan dukiyan fulaninta. Tana wani banƙare banƙare, tana wani shishiɗewa, tana wani sambe sambe. Sannan hannunsa kuma guda ɗaya ya dawo da shi ƙasanta, yana sassoka mata a ƙasan ɗan dabinonta, banda wani juye-juye da wani kauce-kauce babu da take, saboda ta ji an taɓa mata inda yake mata ƙaiƙayi. Wannan kenan. Gefen Alhaji Salisu kuma ba abin da yake da buƙata a yanzu shine illa wannan yarinya, wato Z kenan, ta ba shi dama domin ya shiga ƙasanta, amma kuma abubuwa sun faskara, tana fama mishi wani jan ra'ayi. Shi ma dai kamar ɗan uwan ɗayan ne, ya sha wahala sosai matuƙa, amma kuma duk da haka ta ƙi ta ba shi kanta domin yi abin da ya kamata. Ta ƙi ta ba da kai bori ya hau, sai wani faman matse-matse yake da wani shure-shure da sawunsa. Damuwarsa kawai ta amince. Lallaɓinta ya soma yi kamar za ta amince, kuma sai ta kama masa wani alaye. Allah sarki, duka duka ni ma naku wannan marajin maganan nan a nan zan dakata, mu haɗu a na gaba. Na gode sosai sosai.